Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 36 na Turai za su buga wasanni takwas kowanne, wato huɗu a gida da huɗu a waje, ƙarƙashin tsarin teburin lig, maimakon rukuni-rukuni da aka saba yi a baya, a wasan UEFA Champions League na kakar wasan bana. Daga cikin manyan wasannin da suka ja hankalin magoya baya akwai wasannin da Real Madrid za ta kece raini da Manchester City, Juventus, Marseille da Monaco a gidanta, sannan za ta ziyarci Liverpool, Benfica, Olympiacos da Kairat Almaty. Arsenal za ta karɓi baƙuncin Bayern Munich, Atletico Madrid, Olympiacos da Kairat Almaty, sannan za ta ziyarci Inter Milan, Club Brugge, Slavia Prague da Athletic Club. Barcelona za ta karɓi PSG, Eintracht Frankfurt, Olympiacos da Copenhagen, yayin da ita kuma Chelsea za ta yi wasa a waje da Club Brugge, Slavia Prague da Newcastle. A sabon tsarin, ƙungiyoyin da suka zo na ɗaya zuwa na takwas a tebur za su tsallake kai tsaye zuwa zagaye na 16. Waɗanda suka zo daga na tara zuwa na 24 za su kara da juna domin neman tikitin shiga zagayen na 16. Wane wasa kuke fatan gani a wasannin bana?
DW Hausa.